Gwamnatin jihar Kano ta amince da biyan diyyar naira miliyan 3,000 ga masu shaguna a masallacin Idi da ta yi wa rusau, wanda ta rushewa shaguna da kadarori da ta ce sun yi ba bisa ƙa'ida ba. An cimma yarjejeniyar biyan diyyar ne ta wata takardar neman sasanci mai kwanan watan 12 ga watan Disamba shekarar 2023, tare da gabatar da ƙara a ranar 13 ga watan Disambar ta hannun lauyoyi ga mai shari'a Yan Eko na babbar kotun tarayya da ke Abuja. Kamfanin dillancin labaran Najeriya ya bayyana haka ne biyo bayan rushe shaguna da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. Masu shagunan sun kai karar gwamnatin Kano ne da hukumar tsare-tsare ta jihar Kano KNUPDA da babban lauyan gwamnati da 'yan sanda da mataimakan speto na 'yan sandan shiya ta ɗaya da ke Kano da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da kwamandan hukumar tsaron Civil Defense wanda aka shigar da su karar. Mai shari'a Samuel Amobe da a ranar 29 ga watan Satumba a wani hukunci da ya yanke ya umarci gwamnatin jihar Kano ta biya 'yan kasuwar naira biliyan 30, wato naira miliyan 30,000 kenan, a matsayin diyyar biliyan 250 da 'yan kasuwar ke nema kan rushe musu kadarorin da ta yi. Amma sakamakon ƙin bin umarnin kotun da gwamnatin jihar Kano ta yi, 'yan kasuwar suka shigar da ƙara a gaban kotun mai shari'a Eko da ke Abuja, inda suka nemi tilastawa gwamnatin ta biya su. Haka ne yasa kotun ta bada umarnin rufe asusun ajiyar gwamnatin jihar Kano kan ƙin biyan umarninta. Sai dai kuma da aka ci gaba da sauraron ƙarar a ranar Alhamis, lauyan masu ƙara Dr. N.A. Ayagi ya shaidawa kotun cewa ɓangarorin biyu sun cimma matsayar biyan kuɗin. Daga nan sai Ayagi ya buƙaci kotun da ta amince da shirin sasanci cikin maslaha. Har ila yau lauyan waɗanda ake ƙara Afis Matammi bai ce komai ba kan hakan, don haka mai shari'a Eko ya yanke hukuncin kamar yadda ɓangarorin biyu suka aminta. Gwamnatin jihar Kano da ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf bayan hawansa mulki ya yi rusau a gurare da ya ce an yi gine-gine ba bisa ƙa'ida ba waɗanda mallakin gwamnati ne, kuma baya ga 'yan kasuwar na masallacin Idi waɗanda suka sanya jarinsu a otal ɗin nan na Daula domin yin kasuwanci, su ma sun shigar da ƙara inda suke neman biliyoyin naira da suka ce gwamnatin Kanan ta yi musu asara sanadiyar rusau ɗin da ta yi.